Turawa 'yan shekarun baya sai suka zo Misra, ƙasar Misra, suka ce kiran sallah ya yi yawa, saboda ina ganin masallacin Juma'a cikin Alƙahira kusan masallacin Juma'a ko 5,000 ne gare su, ko masallaci na sallah 5,000. Allah Alaramma, masallaci da aka sallah 5,000 cikin Ƙahira kawai. Sai Turawa sun ka ce ya de pagaille pagaille ta yi yawa. Eh, to muna cikin risala ko mun zo babi na babun fil adhani wal iqama. Mun karanta yadda ake adhan da yadda ake mi iqama kafin mu shiga cikin sifatul amali fi salawat al mafruda ko wa ma yattasilu biha min al nawafili was sunani. To yanzu ba wannan za mu shiga ba, yanzu abin da ya kamata za a yi bayani kan nau'uka na kiran sallah. An gane ko? Yawwa, a yi bayanin nau'uka na kiran sallah saboda yana daga cikin abubuwan da wani lokaci ake samun na'am. Nau'uka na kiran sallah da riwayoyin da an ka kawo. Akwai wani littafi sunansa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd. Akwai bugu na Darul Hadith Al-Qahira wanda an yi tahqiqin ahadith kin da ke kawo a cikin shi. To a nan za mu zo mu yi bayanin babi na takwas, babu Thani da ya zo. An gane ko? Kitabu Sala, babu Thani cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ya ce fi ma'rifatil adhan wal iqama. Da ya zo Ibn Rushd al-Hafid sai ya ce hadha al-fasl yanhasiru al-kalamu fihi fi khamsati aqsam. Kenan bayanin da za a yi a cikin wannan babi suna zuwa akan abubuwa guda biyar. Sifatuhu, ya ake kiran sallah. Hukmuhu, miye hukuncinsa. Fi waqtihi, game da lokacinsa. Fi shurutihi, ga sharuɗansa. Fi ma yaquluhu as-sami'u lahu, menene wanda ake kiran sallah yayin kiran sallah zai ci. Kaga sai hasr dan ka gane. To yanzu bari mu ɗauke su a gurguje. Sifatuhu, ya ake kiran sallah. Sai ya ce malamai ikhtalafa ulama'u fil adhani ala arba'i sifatin mashhura. Kaga kiran sallah ya ce akwai kala guda huɗu waɗanda sun ka shahara, tana yiwa sun shahara a zamanin shi ko. Ihdaha, na farko ya ce tathniyatu takbir fihi, za a yin kabbara biyu, tathniya, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, an yi mi tathniya. Yace wa tarbi'u shahadataini, tarbi'u daga arba'a ne, kayi shahada guda huɗu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ko ba haka ba? Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yace wa baqihi mathna mathna, sauran sai ka yi shi bibbiyu. Yace wa huwa madhhabu ahlil Madina, shine mazhaban mutanen Madina, Malikun ta Imam Malik wa ghairu Imam Malik wa ghairu da waninsa. An gane ko? Muna ji kenan. In an ce tarbiya ka yi shi huɗu huɗu. Yace waqtar al mutaakhirun, amma waɗanda suke na baya sun zo na baya, ba cewa 'yan baya alaran ba, 'yan baya hawa. Min ashabi Malik at-tarji' sun ɗauki ayi at-tarji'. An gane ko? At-tarji'u ba at-tarbi'u ba, intabe, tarbi' daban, tarji' daban. Yace wa huwa an yuthni ash-shahadatayn awwalan khafiyan, yayi shahadatayn khafiyan ɓoye, thumma yuthnihi ma marratan thaniya, sannan ya biyo da su na biyu marfu as-sauti, ya ɗaukar da sauti.
Kenan in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, an yi tathniya, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kuma ka ba ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko ba haka ba? Yuthniyahuma. Sannan sai dawo ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ya sake daga murya. Muna jin wannan kuma mun shi ma. To kenan in an ce tarbi'u shahadataini, a yi tarbi'in shahadataini, yana nufin a bayyane za a yi tarbi'insu. Muna ganewa? Shi ko wanga tarji'u, a yi biyu ɓoye, a yi biyu bayyane. Gaske mun gani? An gane arama? Tarbiya a bayyane za a yi su gaba ɗaya. Tarjiya a yi biyu bayyane, biyu a sirci, kamar yadda mun kai bayani. Yanzu an ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, aka yi su kaga bi sautin khafi. An ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ya an ka yi su? To kaji. As-sifatu thaniya, sifa ta biyu ta kiran sallah, adhanul makkiyin, kiran sallah na mutanen Makka. Wa bihi qala Shafi'i, Imam Shafi'i akan wannan tahi. Wa huwa tarbi'u at-takbir al-awwal, ayi kabbara huɗu. In gane ko? Kabbara ta farko kenan ayi ta huɗu. Wa shahadataini, da kuma shahadataini su ma ayi su huɗu. Wa tathniyatu baqi al-adhan, sauran kiran sallah ayi shi bibbiyu. Kenan ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, nawa kenan? Allahu akbar, Allahu akbar. Yawwa, kenan biyu kenan, huɗu sun cika. To sai kuma wa shahadataini, su ko shahadataini ayi su nawa? Ayi su bibbiyu. Tarbi'u ash-shahadataini. Wasifatu thalitha, sifa ta uku, adhanul kufiyyin, kiran sallah na mutanen Kufa. Wa huwa tarbi'u at-takbir al-awwal, ayi tarbi' na kiran abin nan kabbara ta farko, kamar dai irin na su Imam Shafi'i. Sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tathniyatu baqi al-adhan, sauran kuma duk sai a yi shi bibbiyu. Ina fata an fahimce ni. Wa bihi qala Abu Hanifa, Abu Hanifa haka yattahi. Muna ganewa? To in an ce tarbi'u ana nufin shahadataini, ko wace shahada a karanta ta, shahadataini ana nufin a karanta su bibbiyu, ba wai ko wace a keɓance ta ba a yi ta huɗu huɗu. Muna ganewa? Ya ce wa sifatun rabi'a, sifa ta uku, adhanul basriyin, kiran sallah na mutanen Basra. Wa huwa tarbi'u takbir al-awwal, ayi huɗu cikin kiran sallah na farko. Wa tathlisu shahadataini, amma shahadataini ayi su uku. To an ce uku kenan a karanta su uku uku. Ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga shi wanga kiran sallah ta bari mu ji. Yace to wasababu, dalili fi ikhtilafi kulli wahidin min haula'i al-arba'a, ya ce farqul ikhtilaf al-athar. Yana daga cikin daɗin wannan littafi sai shi nuna maka me yasa aka yi saɓani. Yace saboda an samu sabanin athar fi zalika wa ikhtilafu ittisal al-amali inda kulli wahidin minhum, kuma kowanne daga cikin su yana kafa hujja aikin tun da aka fara shi har bisa lokacin da ake ciki an ci gaba da yin shi. Kenan yana nuna mi aiki ne mutawasil. To wanga na farko hujja ce in an samu sabanin mi athar, amma wanga na biyu ittisalul amal wani lokacin bai da ƙarfi, tunda yana yiwa shi wanda ya ɗauko shi fara aiki da shi da kuskure ya fara.
To ya ce wa zalika anna al-madaniyina yahtajjuna li madhhabihim bil amal al-muttasil bidhalika fil Madina. Kenan su mutanen Madina suna cewa ah, to ai nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayu, kiran sallan da ake yi ai ba a canza ba, kenan matsayin kamar muttasil yake. Wal makkiyuna kadhalika, su ma mutanen Makka haka. To ala ayyati hal, bari ka ji wali kulli wahidin minhum atharun tashhadu li qawlihi. Yace amma tathniyatu takbiri, kenan ayi tathniya ta kabbara fi awwalihi, a farkon shi, ala madhhabi ahli al-Hijaz, faruwiya min turuqin sihahin an Abi Mahdhura wa Abdullah bin Zaid al-Ansari. An gane ko? Kenan mazhaba ta Imamu Malik da an ka ce tathniyatu takbir, ayi kabbara biyu, an gane ko? Wa tarbi'uhu aidan marwiyun an Abi Mahdhura. Tarbi'u takbir an ruwaito shi daga riwaya ta Abu Mahdhura min turuqin ukhra ya kamata ya kasance. Yawwa, to hadisi ne sun kace hasan. Imam Abu Dawud ya ruwaito shi hadisi na 499, Ibn Majah hadisi na 706, Imam Tirmidhi hadisi na 189, Imam Ahmad hadisi na 43 cikin mujalladi na 4, da Imam Darimi a hadisi na 268, wa hassanahu al-Albani fi sahihi Abi Dawuda. To nan ne muhimmancin wannan yake saboda takhrijul athar. Muna ganewa kenan wannan shi kiran yana da nashi. Wa an Abdullahi ibn Zaid, shi ma akwai riwayar da an kawo daga Abdullahi ibn Zaid, sahihu abin da rawahu Abu Dawud hadisi na 500, Imam al-Baihaqi da Imam Ahmad wa sahahu al-Albani. Ala ayyati hal, hadisan da sun ka zo kan riwaya ta kiran sallah na su Imam Malik, akwai hadisai da sun ka zo kuma sun inganta. Yace qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce wa hiya ziyadatun yajibu qabuluha, ziyada ce na tarbi'i ɗin nan, tunda can bibbiyu ga kuma waɗanda sun ka zo da tarbi'i. To cikin ilmul hadith in an ka samu ziyada min thiqa ana qabulukinta, amma in ba daga thiqa ba ne ko idan rawi ya saba ma awsaqu minhu, to nan ne abba za a cewa a karɓi ziyada shi ba, sai zaman to mahfuz. To wa amma at-tarji'u alladhi ikhtarahu al-muta'akhirun min al-kufiyyin fa bi hadith Abi Layla, hadith Abu Layla, وفيه أن عبد الله بن زيد رأى في المنام رجلا قام على حائط, كان ياغا وني متun ya tsayu akan ha'it, kana iya cewa wani kusan wani shimge, wa alaihi burdani, yana da riga kenan akhdarani, yana da riga kenan da wando kenan kore, wa fa'adhana mathna wa aqama mathna, yayi kiran sallah bibbiyu, yayi mi kuma iqama bibbiyu. Kaga wannan ya nuna cewa iqama ana yin mi bibbiyu. Wa annahu akhbara bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, fa qama Bilal fa adhana mathna wa aqama mathna. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda hadisi na 507, ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad mujalladi na 5 shafi na 232, sannan Imam al-Baihaqi ya kawo shi hadisi na 420. Qala al-Albani fi sahihi Abi Dawuda sahihun bi tarbi'i at-takbir fi awwalihi. Kenan ya inganta da an ka ce ana yin tarbi'ut takbir, ma'ana ana yin kabbara huɗu. Kenan kaga ya yarda da cewa waɗanda suka ce a wannan riwaya ana yin kabbara huɗu ya inganta, kuma ana yin iqama biyu, kuma ana yin ana yin ɗaiɗai. A shi wannan na ɗaiɗai ai shi dama babu saɓani kan shi. Wanga dai na yin iqama biyu shine mutane sai suka wasu fuqaha suna cewa babu shi, alhali ko hadisin ya inganta. Mun ji wannan. To ala ayyati hal, waɗannan sifofin guda uku, guda huɗu da an ka faɗa, wagga sifa ta mutanen Basra ita ɗai ce har yanzu nan ba a samu mata nassi ba. Eh? Mai uku uku ita har yanzu a samu mata nassi ba. An gane ko? Don haka ita sai a jingine ta. Eh, an gane ko? Yawwa. Sannan as-salatu khairun minan nawm an yi saɓani, waɗansu na ganin bai dace a faɗe shi ba, ya kamata a bashi. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa ya ce abin da yake gani Imamu Ahmad da aka zo ra'a Ahmad bin Hanbal Wa Dawud anna hadhihi sifatu al-mukhtalifa inma waradat ala at-takhyir la ala al-ijab. Kenan kiran sallah ala at-takhyir, waɗanda sifofin da suka tabbata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku ɗin nan, tunda wancan din mun ce ba mu ganin su ba, kenan ala at-takhyir zabi ne, in kaga dama kai wannan, in kaga dama kai wannan. To abu na biyu inda matsalar take, ko da ala takhyiri ne, to in ka doge akan guda akwai matsala. Tunda malaman hadisi suna ganin cewa in aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, to ba kullun guda zaka riƙewa ba, a'a kai wannan yau, gobe kai wannan, shine cikak koyi da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dalilin da yasa an kai saɓani ci as-salatu khairun minan nawm, sun kace saboda an yi saɓani ne, shin inna ma qila fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam ko inna ma qila fi zamanin Umar, ko zamanin Umar na an ka fara as-salatu khairun minan nawm, ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ka fara as-salatu khairun minan nawm. Kaddarta a zamanin Umar an kace misali alaikum bi sunnati sunnatul khulafa'ir rashidin, kaga khilafu bai da wani tasiri. To ya kawo cewa ikhtalafa ulama fi hukm al-adhan hal huwa wajibun aw sunnatun muakkada. Wasu malamai sun yi saɓani shin farilla ne ko sunna ne, an gane ko? Yawwa, ya ce dalilin da sun kai saɓani wa sababu fi ikhtilafihim mu'aradatu al-mafhum min dhalika adh-dhawahir al-athar, wa dhalika annahu thabata anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala li Malik bin al-Huwairith wa li sahibihi idha kuntuma fi safarin fa'adhina, in kuna balaguro ku yi kiran sallah, wa aqima kuma ku tsaye da sallah, wali ya ummakuma akbarukuma, wanda fi ku girma ya ba ku sallah. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi na 610, Imam Muslim hadisi na 382, da Imam Ahmad da sauransu. To tunda an ce ku kira sallah, shin umarnin nan na wajibi ne ko ba na wajibi ba ne? An gane ko? Yawwa. To in an ce fardun ne, shin fardul alal a'yani aw alal jama'a? Tunda akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. In an ce fardun ne alal a'yani, kenan ko kai kaɗai ne sai ka yi sai ka kira sallah. An gane ko? Amma an ce fardun ne alal jama'a, fardu kifaya, kenan idan waɗansu suka yi sun isan ma waɗansu. To ala ayyati hal, abin da muke gani shine kiran sallah a ɗauke shi matsayin farilla wajibi, saboda shi yana daga cikin sha'airuddin. Sannan duk masallacin da akwai jama'a to wajibi ne aimi ai kiran sallah, banda masallaci irin na kan hanya wanda mutane suna biyowa ne su wuce. Muna ganewa tunda tana yiwa mutane su waɗanda su zo su shi kan shi masallaci na abin ga inda jama'a ta zo kamata su yi mi su yi kiran sallah, tunda wani na iya jin kiran sallah ya zo. To amma turawa 'yan shekarun baya sai suka zo Misra, ƙasar Misra, suka ce kiran sallah ya yi yawa, saboda ina ganin masallacin Juma'a cikin Alƙahira kusan masallacin Juma'a ko 5,000 ne gare su, ko masallaci na sallah 5,000. Allah Alaramma, masallaci da aka sallah 5,000 cikin Ƙahira kawai. Sai tura sun ka ce ya de pagai pagai ta yi yawa, disorder, wai kowane masallaci ana kiran sallah. Sun ka ce abin da ya kamata shine ko a zaɓi waɗansu masallatai su kaɗai za su kiran sallah, ko kuma a'a a samu na'ura, kowane masallaci a sa na'ura da lokacin kiran sallah ya sai na'ura ta yi kiran sallah. Kaga wanga me ake son a yi? A ɓata addini. Banda shi ma ɓata addini, saboda kiran sallah yanzu an ce ga na'urar da za ta shafi wannan unguwa, ta shafi wannan unguwa, tana yiwa waɗansu yo in na'urar ta haukace ba tashi ba. Muna ganewa malamai da jin wannan sun ka tashi sun kai abin ga gwamnati ta so a sa wannan kawai a ce daga masallaci kaza zuwa masallaci kaza, malamai suka tashi suka ce bai yiwa, a bar kowa ya kiran sallah, tunda shi kanshi kiran sallah mugu dai wanda bai son hija Allahu akbar sai ya ji ta. Sannan kuma wannan babban abu ne wanda yake nuna ƙasa ta musulmi ce. Yanzu in ka tafi Faransa da sauran ƙasashe ba ka jin kiran sallah don ba ƙasashe ta musulmi ba. To mu ko sai a zo ƙasashen mu kuma a aza muna doka. A ko dan barika kake baka son ai kiran sallah sai ka ji Allahu akbar, in mutuwa za ka yi ka mutu. Ka san dan barika sai ce akwai burwi, suna Allah burwi ko za ka gane kuranka.
Ana ɗazu wani yake ce mai da Kongo da ya zauna sai da ya shekara kahin ya samu rezo na inda ake sallar jami'i.
Shekara yi.
Eh, kamar ƙasashen da babu musu, wallahi ba ka gane muna cikin rahama sai ka rayu ƙasashen arna da ƙasashen Turawa. Ka iske kiran sallah fa masallaci Turai fa, in babu masallacin da za a sallah, haya ne musulmi suke ɗauka. Idan sun ka ɗauki wuri haya ko ɗaki ko irin sorayen nan, idan misali sun ka kasa biya ko suka bar shi, to yanzu kana zuwa ka iske mutane na sallah. Yanzu wata rana in ka zo sai ka iske ana sai da giya, tunda waɗanga sun saki, waɗanga sun kama. Kuma yana daga cikin abin da ya sa Turawa suka yi ƙoƙari a kashe Gaddafi, manya-manyan coci na Turai na tarihi ya yi ta saye yana mai da su masallatai. Sai a sai da coci da tsada, tsohuwar coci ta kai shekara 500, kawai sai ya ce yana sayi, ya saye ta ya mai da ta masallaci. Da mutum ya zo masu sallah coci sai su iske masallaci ne. Wannan dole ya sa Turawa su yaƙe shi. A Amerika an ka samu wata tsohuwar coci ta jima, ta yi shekaru aru aru, kawai babu mai zuwa sallah, saboda addinin yanzu suna ta gudun shi, ilhadi ya yadu, masu cewa babu Allah, balantana masu yarda da akwai wani Trinity ko wani abu. Babu ma Allah ne kwata kwata, ita ce aqida take yaɗuwa a Turai. Kawai masu coci sun ka kire musulmi sun ka ce, kai, mu dai wurin ga dai babu mai zuwa, ku taho ku ci gaba da sallar ku, saboda babu mai zuwa. Kawai suna ne, har kiristocin non pratiquant sun yi yawa.
Wallahi, na'am.
Kuma shi ne aka ce wai a samu musulman non pratiquant. In baka sallah mu kahiri kake, babu wani non pratiquant. Kuma in ka mutu ba mu mai sallah.
Wallahi.
Komi matsayinka, komi kuɗinka, ka ɗauki aƙida wai musulman non pratiquant, ka zamana ƙaton ƙaddara, baka sallah, baka salati, baka wani aiki na musulunci, sunan kawai kai Nigerian ne, ko babanka Nigerian ne, ko mamaka Nigerian ce, shikenan sai ka zauna baka sallah, kuma mu zo mu yi maka sallah. Mu in dai mun ka san baka sallah, dan ka san waɗansu mallamai so suka irin waɗannan mutane kamar irin ɗin manyan manyan 'yan siyasa da irin waɗannan manya waɗanda ba su sallah, kattan kaddara cikin geto, ba ruwansu da addini, kuma su mutu sai ga mallamai ana goggorin yi musu sallah, saboda ya an yi musu sallah an bilafa aka samu. Kahiri da kai ma sallah da bai sallah. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli,
Ahadin minhum mata abada.
Kakkai sake ka sake sallah. Annabi na Allah ce kashe sake ya saba kima kahiri sallah, kai kuma ka iske dan mai kuɗi ko dan minista ko dan wani mutum bai sallah, kuma kai mai sallah, ka haɗu da Allah lahiya. A ko dan wana mu ba mu mai sallah gan baka iso muna.
Na'am.
Eh, ko waye, in dai mutum ba musulmi ba ne, ko ya fake da musulunci, ba a taba ganin shi yayi sallah ba, mu iya mutu ba mu mai sallah.
Na'am.
Gan ma ka dawo muna, babu kuma wata alaka da za ta samu mai sallah, ko uwa ɗaya uba ɗaya ake, ba a yi mai sallah. Ka bar zancen wani abu. Bakin ta ke ga.
Na'am.
Amma sai a zo ana sako-sako ana cewa wai musulman non pratiquant, non pratiquant akwai cikin musulunci? Ba musulman non pratiquant ba ne, kahirci ne a sunan shi. Wanda duk bai aikin komi na addini ya ce shi musulmi ne, wannan kahiri ne.
Na'am.
Shi ne suke son su yaɗo mu da tun da sun ga can wancan yanzu an yaƙi kiristanci da non pratiquant, a doma musulunci shi ma non pratiquant. Daga gidan wa? Ba wani non pratiquant. Ba ka sallah mun ƙare da kai.
Na'am.
Shikenan. Kai mutumin da ya tayi lahira ma za ka zakkuwa ka ce kai wai ka gyara yo dan kana mallami. Shi Abdullahi ibnu Ubayy ibnu Salulu wai mai sallah.
Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sannan da mi an kai mai lakahoni?
Da rigar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ya hana shiga wutar jahannama. To kai fa, kai ba annabi ba, ba sahabi ba, ka ɗauka maka kanka ga hatsari, ka ce ka yau don ka ɗauko alkyabba, ka kai alkyabba kama ba wari ta kai ba. Kuna ma mutane ƙarya, kuna ma lallabe su labe, kuna kin gaya musu gaskiya. Ku gaya musu gaskiya.
Allah biya.
Na'am malam. Eh, faqad kafar. Mallam, ba a sakaci game da sallah. Yanzu kaga ƙasashen Larabawa me suka nuna musu? Da yawan matasa a ƙasashen Larabawa in ba ranar Juma'a ba, masu sallah har Juma'a na suka zuwa. Balarabe suka sai wanda baya sallah kwata kwata, mafi yawanci in ka ga azumi ma kai tsohi na kan isiya masallaci wa sahun harko da waya cika. Kuma sallar Larabawa da an ce maka an yi kwanan nan 7 na farko, kwana 5 na farko ne suke sallar tarawih. In ka te sauran kwanakin sai ka iske mutum uku suna sallah. Sai ka in an ka bakin mutum na ce kai kai baki kuma kana ta sallah. Ko su ce Allah ya barka talaka ka ta yanzu neman kuɗi ƙasa su kuma kana sallah. Matasan su ran Juma'a na suke sallah in an yi sa'a, waɗansu ba su ma sallar. Shi yasa kake ganin rauni ya ƙasashen musulmi yawa, kafirai suna ta kashin su, saboda babu alaka mai kyau tsakaninmu da Allah.
Wallahi.
Ko ku ji an ce anta arabi Wan nabiyyu arabi sallash ma sallash tadkhulul janna. Ka taɓa jin wagaran ma?
Malam, menene hukuncin mutumin da an san irin wannan na a yin jana'izar shi a makabartar ta musulmi? Menene?
A bai dace ba, ai kadi ba Sheikh Ibn Uthaymeen ya kawo wannan, ya ce al-ahkamul lati tatarattabu ala man taraka as-sala, hadda auren shi ya mutu, tunda malamai sun tafi cewa kafiri ne, kuma la yuqbalu fi maqabil muslimin, hukuncin kafiri za a yi mai. Akwai malaman da suka ce a in mutun ya yarda da wajibcin ta kaza kaza, wallahi dai kai in ka tai lahira kana gane kurinka. Babi na biyar, mi mutun yake faɗa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul, ko ba haka nan ba ne? Ko haɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. An gane ko? To abin da malamai suke cewa, waɗansu sun tafi cewa duk abin da ya faɗa kai ma za ka faɗa, har wajen hayya ala sala hayya ala fala, ko ba ka nan ba ne? Amma abin da an ka tafi akan shi, in an zo wajen hayya ala sala hayya ala fala sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko ba haka nan ba ne? Yawa, akwai hadisi na Muawiya anna sami' yaqulu inda hayya ala salah hayya ala falah la hawla wala quwwata illa billah. Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi na 613, da Imam An-Nasa'i hadisi na 25 a mujalladi na biyu, da Imam Ahmad hadisi na 92, na san da cikin mujalladi na farko ne. An gane ko? Yawwa, to kenan wannan shine abin da ya kamata a tahi akan shi. Su waɗancan sun yi aiki da umumi, ko faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, kaga umumi ne. To tunda an samu la haula wala quwwata illa billah ya zo cikin riwayar Bukhari, sai ayi mi? Sai ayi takhsisin shi. Wannan shine. To ita ko iqama mun ji ana yin ta bibbiyu, ana yin ta mi ɗai ɗai. Don haka in ka ji wani ya iqama bibbiyu, to kakka ce yayi kuskure. Masna masna, bibbiyu. Na'am.
Malam, wai kamar na ga waɗansu kuwa ta ana kiran sallah na suna kira Qur'ani ba su
Ba su?
Ba su tsaya su ji da ladan mai kiran sallah.
A shi ai faƙulu ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, amma dai ka tsaye da karatun Alkur'ani saboda shi wanga mu'aqqat ne, ka samu wannan lada na cewa ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ci gaba da abinka. Shi yasa wasu ma ba ma karatun Qur'ani da suka ba mallan, hira su ta duniya da ta siyasa, da shirar zawarun ne da ƴan mata budare, da shirar ƴan ƙwallo. Wai wai ta tabbata ba ta ba, ai mai karatun Qur'ani ma shi ya sa abin da shi kai. Amma dai mutum ya tsaya tun da wanga mu'aqqat ne, baka sani ba wani kiran sallan ko ranka zai zo, sai ka samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ma karatu alqur'ani na da tashi lada. An gane ko? Shi yasa Sheikh Ibn Uthaymeen yake, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alaihi ya ce duk wanda bai bi mai kiran sallah ba khurima khairan kathiran, an haramta mishi alkhairi mai yawa, don tana yiwa da wannan maimaitawa ne zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ban sani ko mun abin nan ba. To. A? Na'am. Eh, shi ba as-salatu khairu minan nawm zaka cewa. Tunda shi kadai shi hayya ala salah, hayya ala salah, da hayya ala falah, hayya ala falah, shi ne an kasa hadisi ya ce la haula wala quwwata illa billah, kina albaqiya yabqa ala umumihi, sai an samu nasin da zai taksisin shi.
Hayya ala sala. As-salatu khairun minan nawm. Wasu malamai sun ce ana yin shi ne kiran sallah na
Eh, wannan akwai saɓani, amma abin da an ka rajjaha shine kiran sallah na biyu. Akwai malaman da suka fi cewa na farko, kuma sabanin ba yau ne yake ba, saboda sun ka ce kiran sallah na farko dama an hankalta ma kiran sallan da ake yi na farko, tun da dama wancan shine na farko, ko ba haka ba? Waɗansu malamai suka ce a wannan magana kuskure ce, kiran sallah na farko a da sallah asuba shine na ƙarshe, don shine lokacin ta ya shigo. Muna fahimta ta? Awwaliyya ce an kai saɓani. In ka kalli cewa lokacin sallah bai shigo ba, ba shine awwalu ba. In ka kalli cewa kuma shi ake farawa shine awwal. Dan haka yin kiran sallah as-salatu khairun minan nawm ba akwai saɓani na malamai. Su Sheikh Nasir Albani, in ban manta ba, shi ya tafi cewa kiran sallah farko za a as-salatu khairun minan nawm. Shi kuma Sheikh Ibn Baz ya ce as-salatu khairun minan nawm a yi shi kiran sallah na biyu, saboda awwaliya ana nufin lokacin da lokacin sallah ya shigo. Muna gane kuma ba su suka fara ba, akwai magabata. Sai dai yin shi na biyu din ya fi hitowa a zahiri, amma ban cilasta ka ba sai ka ɗauki wannan fatawa. Eh, na'am.
Wurin tada sallah ɗin nan da kamar idan ana shi ma maimaitawa ake yi ne kamar yadda za
Na'am. Eh, waɗansu malamai sun tafi, akwai maganganu sun kai magana huɗu.
Shin in ana iqama zaka faɗa ko ba zaka faɗa ba? Su malaman hadisi sun tafi cewa ba sai ka faɗi komi ba don babu nassi. Idza sami'tumul mu'adhdhin an kace nan kuma ba kiran sallah yake ba, iqama yake. Wasu sun kace sun yi aiki da fiqhu ne, an ce baina kulli adhanaini sala, tsakanin kiran sallah biyu akwai mi? Akwai sallah. Sun kace adhanaini na an yi taglibi, ana nufin baina kulli adhanin wa iqamatin sala. An gane ko? Shi yasa sun kace to kenan nan adhanaini ba kiran sallah biyu ake nufi ba, iqama da abin ga, sai sun kai wannan magana. Shi yasa suka tafi akan wannan ijtihadi ne. Amma waɗansu malamai suka ce kai, kiran sallah kawai nasi ya zo a zahiri. Eh, na'am.
Na saurari Sheikh Haitham bisa kan wani jawabi da yayi akan me yake da suna akan kiran sallah. Duk lokacin da aka yi, bakin lokacin da ka yi sallah ya wadatar sheka, ba sai kowace sallah ba ka yi maimaita wa'annan abubuwa.
Eh, wannan fatawa ce daga cikin fatawoyin malaman fiqihu, kamar in ka yi a sallah ɗaya, muna ganewa. Amma mu abin da dai an ka tahiya a kan shi, kowace sallah an kai kai. Amma idan an kai ɗaya, kamar yanzu misali kaga zaka iske nan unguwar akwai masallaci sun kai 10, to in an ka amsa ma guda ya isa, ba sai ƙone masallaci ka bi shi ba. Amma kamar misali a ce in ka samu sallar asuba ba sai ka yi na azhar da la'asar da magariba da isha'i ba, a'a, jaddada shi yana da amfani. An gane ko? Wannan mas'ala ce usuliya, halil amr yufidu takrar aw la yufidu takrar. An gane ko? Maganganu ne waɗanda sai ka koma cikin ƙa'idodi na usulul fiqh, halil amr yaqtadi tarahi, yaqtadi al-fawriyya, yaqtadi al-ijab. Duk in mutum bai karanta ba sai ta iske sabanin da bai san daga ina ya samu asali ba. Wallahu a'lam. To ina ganin sai mu dakanta mu yi alqur'ani. Wallahu a'lam. Sai sati mai zuwa sai a zo a yi tatbiqi na yadda ake karatu da kurakurai.
Na lalina.